بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatu ya riga ya gabata a baya akan abin da ya shafi shi ɗan adam irin kallon da yake yi wa wannan duniya bi sura amma, da kuma ɗan adam irin kallon da yake yi wa kansa a matsayinsa na mutum, ko kuma mu ce bil ahra kallon da yake yi wa mutum. Ta yadda muka ce wani lokaci ɗan adam zai iya zama yana kallon wannan duniya a matsayin tana da mahalicci ko bata da mahalicci. Wa ya samar da ita? Shin akwai wanda ya samar da ita ko ba wanda ya samar da ita? Sannan bayan wannan duniyan ma ina za mu? Shin bayan wannan duniyan akwai wata rayuwa ko babu wata rayuwa? Kawai dai daga wannan duniyan magana ya ƙare. Muka zo ɓangaren abin da ya shafi mutum shi a ƙashin kan kansa, kallon da yake wa mutum. Shin mutum a ayyukansa majbur ne, bi ma'ana akwai wata ƙarfi wacce take sa shi ya aikata abu ko da bai so ba, ko kuma a'a shi in ya ga dama ne ya aikata, in ya ga dama kar ya aikata, ko kuma ba wannan ba ne ba wancan ba ne. Wannan mun riga mun yi bayani akan sa. Sannan misali zai iya zama mutum dole ne ya zama yana da ra'ayi, ko kuma ya zama yana da ra'ayi inda yana da hankali. Wai shin shi yanzu a matsayinsa na mutum gangan jiki ne kawai ko kuma gangan jiki da ruhi ne? Wannan dole akwai buƙatar mutum shi a ƙashin kan kansa ya fahimci akwai, ya zama yana da kallon da yake yi wa wannan mutum a ƙashin kan kansa, yana da ra'ayoyinsa da nazariyoyinsa da fikirorinsa da fahimtan da yake da shi akan mutum da fahimtan da yake da shi akan wannan duniya da muke ciki. Wannan mun gina akan cewa mutum yana da hankali ya san me yake yi. Sannan muka ga cewa kowane irin kallo mutum yake, muna da kallo guda biyu da mutane ke yi wa wannan duniya da kuma shi mutum a ƙashin kan kansa. Wasu suna ganin cewa kawai wannan duniya ɗin ta samu ne kawai wani abu ne da ya shafi maddi, suna mata kallo kawai iya abun da mutum yake da alaka da shi shine abubuwan da ba su haura waɗannan abubuwa guda biyar da muka yi bayani akan su ba, hawasul khamsa. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, mutum yana da alaƙa ne, yana iya alaƙa da har abun da ba ya haura waɗannan abubuwan da suke hawasul khamsa. Mutum misali Allah Maɗaukakin sarki za mu ga cewa bai da ba jiki ba ne, ba bai da baya da ƙamshi da za a shinshina a jiyo shi, ba ƙamshi ba ne, ba wani abu ba ne cikin waɗannan abubuwan da za ka iya riskansa da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyar da ake riskan abubuwa da shi. Wannan muka ce to in ya zama duk sawa'un a wannan ɓangaren kake ko a wannan ɓangaren kake, irin wannan kallon kake yi wa duniya ko irin wancan kallon, irin wannan kallon kake yi wa mutum ko irin wancan kallon, to dole ne yanzu in ka tsaya zaka ga cewa tarihi ya kawo mana wasu mutane waɗanda aka shaide su da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya, aka shaide su cewa duk wata kyakkyawan sifa sun siffantu da shi, duk wata mummunan sifa sun nisance shi. An tarihi ya nakalto mana cewa waɗannan mutanen suna kira zuwa ga wani zance, wani magana, suna ƙoƙarin gaya wa mutane, isar wa mutane wani saƙo. Shine suna gaya wa mutane cewa wannan su yanzu a matsayinsu na 'yan aiki, su 'yan aike ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kaga kenan suna gaya wa mutane cewa fa akwai Allah, sannan wannan Ubangiji ɗin shi ya samar da wannan duniyan, sannan kuma wannan Ubangijin yana da wani saƙo, sannan wannan Ubangiji ɗin saƙon sannan da ya aiko su da shi, idan ya zama na cewa mutum ya yi imani da shi, zai zama na cewa ya rabauta gobe kiyama. Kaga kenan zai zama za mu ga cewa suna a maganansu akwai bayanin kuma cewa bayan wannan rayuwan akwai wata rayuwa wacce ita ce in an mutu za a tafi zuwa ga wannan rayuwan. To wannan rayuwan da za a tafi zuwa gare shi in an mutu an bar wannan duniyan, in mutum ya yi imani da wannan abun da suka zo da shi, in ya mutu zai rabauta, zai rayu cikin sa'ada a wannan duniya, sannan zai rayu cikin sa'ada a lahira bayan an mutu. Sannan kuma abubuwa guda biyu kenan. In mutum ya ki imani zai haɗu da azaba da takuri da azaba da rashin sa'ada. In mutum ya yi imani kuma zai haɗu da sa'ada. Wani zai iya cewa to shi mutum kawai duk abun da mutum wani ya zo ya faɗa dole sai ya zama ka bincika ka samu ra'ayi akan wannan abun, kana da mawkifi akan sa. Sai in ce maka a'a, su waɗannan mutane in ka kula za ka ga cewa tarihi ya shaide su da gaskiya da kyawawan ɗabi'u. Kaga kenan ihtimalin ya zama na cewa wannan abubuwan da suke faɗa ƙarya ne ba'id, ma'ana wani tsammanin cewa waɗannan mutanen ƙarya suke wani abu ne da yana da nisa. Baya ga haka, Za mu ga cewa dama mutum me yasa zai yi ƙarya akan abu? In yana da wata maslaha akan wannan abun. Mutum zai zo ya a ce kai kai kaza, ya ce ba shi yayi ba. Saboda mene? Saboda ya san cewa in ya ce shi yayi za a cutar da shi misali, ko kuma akwai wata amfanin da zai rasa, dan haka sai ya nisanta kansa. To su waɗannan mutane annabawan za mu ga cewa ba su da wata maslaha a ƙashin kan kansu nasu wanda suke karewa. Za mu ga cewa da yawansu za ka ga ko ma dukansu sun rayu ne cikin, ba su rayu cikin wadata na abubuwan duniya, na jin daɗi da holewa da morewa a wannan duniyan ba. Duk suna rayuwa ne cikin abubuwan da suna rayuwa ne irin rayuwar da kowa yake yi. Duk da suna da ikon da za su rayu rayuwa na wadata, amma ba su rayuwa cikin wannan yanayi ɗin. Saboda mene? Za mu ga cewa suna siffantuwa da ƙasƙantar da kai da kuma gudun duniya. To kaga kenan inda suna da wata maslaha a wannan duniya da suke ƙoƙarin su kare, to za mu iya tsammanin cewa eh lalle sun yi wannan kiran ne domin su tabbatar da maslahansu, domin amfanuwansu a ƙashin kansu. Za mu ga cewa wasu suna kwana da yunwa a cikinsu, wasu suna fama da cututtuka da sauransu da sauransu, wanda inda suna da maslaha a wannan kiran shine za a yi tunanin cewa ai akwai abun da suke karewa. Wanda za mu ga wasu ɗaure su ake yi, da yawansu ma kashe su ake yi akan wannan abun da suke kai ɗin. Don haka kenan wannan ihtimalin ƙarya a gare su wani abu ne da yake da nisan gaske. Baya ga haka, in muka duba za mu ga cewa to yanzu mu dawo mu dubi abun da suke faɗa ɗin. In muka duba za mu ga cewa suna cewa in mutum ya yi imani da shi zai rabauta, in mutum bai yi imani da shi ba zai walaƙanta, zai tozarta. To sai mu dawo mu a ƙashin kan kanmu mu duba mu gani. Bisa ga cewa an shaide su da gaskiya kuma ba wata maslaha nasu na ƙashin kan kansu da suke kiyayewa, to yanzu za mu ga cewa hankali yana hukunta wasu abubuwa guda biyu. Shine in muka dubi maganan sunan za mu ga cewa suna maganan cewa za fa a iya haɗuwa da matsala idan ba imani da abin da suke faɗa ba. To yanzu akwai tsammanin cewa in ba mu yi imanin ba za mu haɗu da matsala, in ba mu shiryu da shiriyan da suke magana ba za mu haɗu da matsala. To wannan zai lizimta mana mu zo mu yi bincike. Saboda mene? Saboda abubuwa guda biyu. Na farko shine ƙoƙarin ture wannan matsala da musiba da za mu iya faɗawa zuwa gare ta. Saboda in ba mu imani ba, in ya tabbata cewa abin da suke faɗa gaskiya ne, mu kuma ba mu imani da abin da suke faɗa ɗin ba, ba mu yi abin da suka ce mu aikata ba, ba mu bar abin da suka ce mu bari ba, zai zama yanzu in ya tabbata cewa bayan wannan rayuwan akwai wata rayuwa, mun faɗa matsala. In ya tabbata cewa abin da suke kiran duk wanda bai yi imani da Allah ba, in ya mutu zai faɗa matsala, wannan zai tabbata in ba mu yi imanin ba za mu shiga matsala. Da haka wannan zai lizimta mana mu yi bincike domin mu kore wannan matsalan da muke tsammanin za mu iya faɗawa zuwa gare shi. Na biyu, to wani zai iya cewa to ai kafin ka tafi gaba, to sai ya zama na cewa in ya tabbata cewa abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne fa, sai in ce to yanzu in ya tabbata gaskiya ne kaga ka kuɓuta, in ba gaskiya ba ne kuma duk da cewa wannan yana da nisa ya zama da cewa ba gaskiyan ba ne saboda abubuwa guda biyu da suka gabata, to in muka kaddara cewa abin da suke faɗan nan ba gaskiya ba ne, sai mu ce to in ya tabbata cewa abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne baka cutu ba. Saboda mene? Saboda yanzu ka yi abin da suka ce, sai ya zama kuma cewa muka kaddara cewa to abin da suke faɗan akwai Allah, akwai wata rayuwa bayan wannan duniyan ba gaskiya ba ne. Haka sai ya zama yanzu ba wata cutuwan da kai bayan wannan rayuwan, zai zama ba wata cutuwan da za ta same ka, dama babu. To wannan kenan. To in kuma ka ƙi fa ya zama akwai abin da suke faɗa gaskiya ne, zai zama yanzu ka faɗa ka jefa kanka cikin wannan matsala da ake tsammanin za ka iya faɗawa. Wannan kenan. To sai dalili na biyu da zai wajabta mana mu je mu yi bincike mu tabbatar da abin da suke faɗa ɗin nan, mu yi riƙo da abin da suke so mu yi riƙo da shi, shine suna cewa wannan wanda ya halicci wannan duniyan shine ya halicce mu, sannan duk wannan ni'imomin da muke gani a duniyan nan na abinci da abun sha da dukkan alaƙoƙi masu daɗi da suke tsakanin halittu da dabbobin da ake yankawa a ci da abubuwan itatuwa da muke ci da kuma iskan da muke shaƙa da ruwan da muke sha da abincin da muke ci da duk sauran ni'imomin da muke gani, suna ce mana wannan wanda suke kiran mu zuwa gare shi, shi ya samar da waɗannan abubuwan. To hankalinmu kuma, hankali, duk wani hankali yana hukunta ka gode wa wanda ya kyautata maka, ka gode wa ma'abocin ni'iman da ya maka ni'ima.
Saboda za mu ga cewa hankali ya hukunta cewa inda wani zai kyautata maka, misali ya saya maka mota, ya saya maka gida, ya yi ma aure ma misali, za mu ga cewa hankali yana hukunta ka gode wa wannan mutumin. Idan ma baka gode masa ba, masu hankali za su zarge ka, za su tuhume ka, za su munana maka kallo. Saboda mene? Ga wani ya yi maka ni'ima sannan kai kuma ka ƙi gode masa. Za mu ga cewa wannan mummunan abu ne a hankalce. To bare kuma wanda ya yi mana wannan ni'imomin, yanzu in mutum ya duba ya koma zai ga cewa waɗanda ba su da suke da rashin lafiyan da suke sayan numfashin da za su shaƙa, wanda ake sa musu oxygen, za mu ga cewa ba ƙaramin kuɗi suke lalatawa ba domin samun wannan numfashin a awa 24 ko a awa 1 misali. To mu kuma yanzu gashi wannan mai ni'iman shi yayi mana ni'ima wadda kyauta muke shakansa lokacin da muka ga dama. To kenan wannan wadda yayi mana ni'iman wajibi ne mu gode masa. A hankalce wajibi ne mu gode masa, ba aya ba hadisi, saboda duk wanda ya kyautata maka hankali yana hukunta maka ka gode masa. To tambaya shine, a matsayinsa na wadda yayi mana wannan ni'iman, ta yaya za mu gode masa? Shine dole ne a farin farko, a karon farko mu san shi. In muka san shi sai mu san to ta yaya za mu gode masa, saboda kowa kowa da godiyan da ya dace a yi masa. Za mu ga cewa misali zan bayar. Inda misali gwamna cikin gwamnoni ko shugaba cikin shugabanni, manya babban mutum mai kuɗi ne sosai, sai ya aiko maka da kiɗin mota misali, ko ya saya maka gida, ko ya ma ɗaya daga cikin abubuwan da kai kake buƙata. Za mu ga in ka tashi za ka gode masa, ba za ka ɗauki kuɗi ka tafi masa da shi ba. Saboda mene? Yanzu da zai saya ma mota, ya saya ma gida, sai ka ɗauki kuɗi ka tafi masa da shi a matsayin godiya. Masu hankali za su ce wannan abun da kai bai dace da hankali ba, baka da hankali ne? Me zai yi da kuɗinka? Za mu ga cewa yanzu wannan nau'in godiyansa ya bambanta. La'alla godiyan da ya dace da shi shine ka tashi ka shirya, ka nemi lokaci, in ba a ganinsa sai da lokaci, ka nemi lokaci kana son ganinsa, ka je ka same shi, ka masa maganganu masu daɗi na nuna farin cikinka da godiyanka akan abun da ya yi maka. Za mu ga wannan shine nau'in godiyan da ya dace da shi. Wannan saɓanin kuma misali da wani talaka misali, talaka ne, ka san cewa talaka ne shi, zai ɗauki wani abu ya baka a matsayinsa na talaka, ya ɗauki wani abu ya baka wanda kake buƙata. Kai kuma a matsayinka na mai kuɗi misali, kana da kuɗi, sai wani talaka misali sai ya aiko maka da zuma, saboda mene? Shi a ƙauyensu akwai zuma, ko ya aiko maka da madara misali, saboda shi a ƙauyensu suna da shanu misali da yawa. Za mu ga cewa wannan a matsayinka na mawadaci, nau'in godiyan da ya dace ka yi wa wannan a matsayinsa shine za ka iya ɗaukan ka ɗauki wani kuɗi ka aika masa da shi misali. Wannan za a ce eh lalle ka yi godiyan da ya dace da shi. To wannan kenan. Kenan a taƙaice za mu ga kowa da irin godiyan da ya dace da shi, amma ta yaya za ka gode wa mutum? Dole ne ka san shi, ka san shi wane ne, sannan kuma sai ka zo marhalan gode masa. To za mu ga cewa tun da ku gode wa ma'abocin ni'ima wanda ya yi mana ni'ima wajibi ne, to kuma ba zai yi mu gode masa ba sai mun san shi. To wannan zai lizimta wajibi ne mu san Allah Maɗaukakin sarki ta yadda zai zama na cewa mun gode masa. A taƙaice a dunkule wannan abun da muka gani shine ita wannan duniya akwai mahanga da muke da su waɗanda suke fassara ta. Mutum shi a ƙashin kan kansa akwai mahangogi da suke fassara shi. Sannan wani lokaci mahangan yana kallon abubuwa ne na zahiri, wani lokaci kuma mahangan ya faɗaɗa ya wuce haka, yana kallon hatta abubuwan da suka wuce zahiri. To sannan kuma muka ga cewa a tarihi akwai wasu waɗanda suke kira zuwa ga ayi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Muka ga cewa waɗannan mutanen ba a shaide su da ƙarya ba, ba a shaide su da kiyaye wata maslaha nasu na ƙashin kan kansu ba. To don haka zai yi ya zama na cewa ihtimali mai girman gaske waɗannan mutanen gaskiya suke faɗa. Baya ga haka muka ga cewa to in ko haka ne, to zai zama na cewa sai mu dawo mu a ƙashin kanmu mu duba, dole ne sai mun bincike, mun aikata abin da suke faɗa, mun samu mawkifi akan abin da suke faɗa. Za mu ga dole ne, saboda mene? Saboda cikin abubuwan da suke faɗa akwai abubuwa guda biyu. Shine na farko shine akwai tsammanin cewa za mu haɗu da matsala idan ba mu yi imani da abin da suke kira mu zuwa gare shi ba. Dole mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan matsalan da za mu faɗa, ta yadda za mu ga cewa hatta idan mutum zai bi hanya aka ce akwai tsammanin fashi a wannan hanyan, zai canza hanya saboda mene? Kaucewa wannan matsalan. To mu ma matsayin mu na masu hankali dole mu kaucewa wannan matsalan da waɗannan mutanen da ba a shaide su da ƙarya ba suke gaya mana cewa za mu iya riska in ba mu imani ba.
To in mun yi imanin kuma ya tabbata babu abin da suke faɗa fa, ba abin da zai cutar da mu, saboda dama babu bare kuma ai wani tunanin. In ba mu yi imani ba ne akwai tsammanin cutuwa, don haka dole mu ture wannan cutuwan ta hanyar yin imani da abin da suke faɗa. Sannan abu na biyu shine suna ce mana akwai abun da ya samar, wanda suke kiran mu zuwa gare shi, shi ya samar da waɗannan ni'imomin, kuma hankali yana hukunta godiya ga ma'abocin ni'ima, kuma godiya ga ma'abocin ni'ima kamar yadda muka sani ya tsayu ne akan sanin shi ma'abocin ni'iman, saboda ba mamaki in baka san shi ba zaka gode masa, ka je ka yi masa abun da zai ɓata masa rai ma. Kai a tunaninka ka gode masa, alhali ɓata masa rai kake yi. To don haka dole ne yanzu daga nan ya zama na cewa dole ne mu san Allah Maɗaukakin sarki, wajibi ne mu san Allah Maɗaukakin sarki, wannan kuma wajibin hankali ne ya lizumta mana shi ba shari'a ba. Don haka to daga nan in shari'a ta zo ta ce mana qul huwallahu ahad misali, za mu ga cewa wannan an karar da mu take yi, tunatar da mu take yi, tana ankarar da mu ne, ba wai tana ba mu tana lizimta mana sai mun yi imani da wannan ba ne, a hankali ne yake lizimta mana, sannan daga baya sai ya zama shari'a ta zo ta karfafe mu akan wannan. To insha Allah ta'ala za mu dakata a nan, muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A karatunmu na gaba za mu zo mu yi magana akan cewa to yanzu mun sallama cewa wajibi ne mu yi bincike akan wannan duniyan da kuma shi mutum a ƙashin kansa, ru'uyar kauniya da ru'uya ideologiya kamar yadda muka yi bayani. Sai yadda za mu zo mu tabbatar da cewa wai shin wannan duniya akwai wanda ya halicce ta ko babu, sannan akwai wanda ya halicce mu ko babu, sannan ayyukan da muke aiwatarwa a wannan duniyan samu ake yi dole mu aikata, ko kuma a muna da zaɓi 100% ba wani wanda yake mana shishigi a ciki, ba wata ƙarfin da take da iko akan ayyukanmu, ko kuma a ba wannan ba wancan. Kuma za mu ga cewa za mu zo mu yi bincike akan cewa wai rayuwan wannan mu a ƙashin kanmu mutane jiki muke da shi ko kuma jiki da ruhi ne, me kuma zai lizumta ya zama na cewa wannan ne daidai wannan ba daidai ba ne, wanda shine zai zo a karatunmu na gaba insha Allah ta'ala. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.